Kuma ni daga cikin abubuwan da kullum nake ganin muna da kasawa a kansu, musamman ɓangaren maza, zai yi wahala ka ga namiji ya kai shekarun balaga a ce baban shi ko yayan shi ya zaunar da shi yana mai bayanin ƙa'idodin balaga, cewa in ka ga kaza ga yadda ake yi, in ka ga maniyi ga yadda ake yi, in kai mafalki ga yadda ake, ga yadda ake wankan janaba, ga yadda ake tsalkin mazi, ga yadda ake kama ruwa in wadiyi ko bawali ko kuma abin da ya kama da wannan. Ba a yi maka. Yanzu ba mamaki da zan yi tambaya ana a cikin mu, wane ne lokacin da ya balaga baban shi ya zaunar da shi ya mai karatun balaga? Akwai wanda za a samu? Wannan kuskure ne, kuskure ne. Alal aqal in dai ba za ka iya ma ɗanka ba saboda kana jin kunya, to ka haɗa shi da wanda zai koya mai, kamar ka kai shi gurin malamai. To amma haka ake sakin kan ragagagaga, kana ta kamar tunkiya. Lokacin da ka balaga sai dai ka ji in kana da courage sai ka fara gaya ma abokanka. Sai ka ji in namiji ne ce ya fara jin nan shi suna mai ciwo, ya fara jin wani kululu cikin nonon shi, ko ya ce ya fara ganin waɗansu ruwa. In abokan nashi 'yan duniya ne kawai yadda suka dama za su yi mai sharhi. Da haka dai yana da kyau in akwai jin kunya to ya kamata a rinka kai mutum makaranta don saboda ya koya ya fahimta. Amma kun ga ta ɓangaren mata, uwaye mata suna da ƙoƙari a wannan babin nan, ba su wasa da shi. To shi kata koren shi ma bai kamata a ƙyale shi ba, wato namijin kenan. Ana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, tunda ko kai da uba akwai alamomin da kake gane ɗanka ya fara balaga. Daga cikin lokaci zaka ji sautin shi, muryar shi ta fara canza. A alamomin balaga suna da yawa. Wani lokaci hatta iskan hamatan mutum, kuma za ga in mutum ya fara balagan nan bakin cin abinci gari, bakin cin abinci sosai sosai. In aka aje mai kwano su da kanan shi kowan shi, in bai anniya ba kame an kara ya canye kamin yanzu, sai a ce ka cika cin abinci, a balaga ce ke kore shi. An fahimta? Da kuma son nisantar mutane, za ga yana rinka nisantar gida, irin bai son zama gida, kullum yana cikin gari, saboda yana ganin yanzu ya waye ya zan namiji. Kuma za ka gan shi da ƙin da kankan ba. In da yana tsoron ka, yanzu zai iya tsaya gaban ka ya zazzare ma ido ya ce wallahi yanzu ƙarhi ya kai fa. Ita ce ke haukatar da shi. Za ga ya fi son ya nisanci uwaye ya kusanci yan abun nan abokan shi. Irin wannan ne zaka ji yaro ya ce wallahi ni gidan nan an tsane ni, na rasa mi na yi, ni kamar ba dan gidan nan nake ba. Balaga ce ke cin shi. To wani lokaci zaka samu uwaye ba su san wannan ba, shi ma bai san wannan ba, sai ai ta kama yaro ai ta mai azaba a ce ya zan bijirarre. A kai ne an bijirarre, kai baka gane shi ba.